Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Almajirin gidana, kashi na 12. Maman Fauziya da ke bayan mai gidan nata, jin ya shiru bai ba Salim amsa bai sa ta ce, "Kai Salim, amma ba ka da kunya wallahi." A razana Salim ya kalli inda mama take, dan shi bai ma san tana wurin ba sai da ta yi magana. In ban da tsabar rashin ta ido, yaushe za ka koro mana yarinya har da shaidar takardar saki, sannan ka dawo ka ce wai ta zo nan? To bata zo ba, ba ta nan kuma ba mu san inda take ba. Tana gama faɗin haka ta mai da ƙyaure ta rufe, ta ja hannun mijinta suka koma ciki suna ta sababi. Idan ban da yaran nan yare na mutane, yaushe zai zo neman Fauziya bayan ya san mugun abin da ya aikata? Saki, saki. Kalmar da Salim ke ta maimaitawa kenan. Ni Salim ni ne na saki Fauziya? Kai, ba zai yiwu ba. Yaushe na sake ta ban sani ba. Tsayawa yayin nan yana ta tunani. Shi dai iya zaman shi da Fauziya bai taɓa tunanin ya sake ta ba, barantana har ma a ce ya sake ta. Kai, akwai dai abin da ke faruwa amma ban da saki. Ya kusa awa 2 tsaye yana saka da warwara, ganin tsayuwar ba za ta yi mishi ba yasa ya hau mashin ɗin sai ya ƙara gaba. Duk abin nan da Salim ke yi Kairat na ji, kuma tana ganin shi dan tana falo zaune tana leƙen sa ta windo. Tunda ya fita daga gidan take ta tunanin ina zai je, sai da ta ga dawowarsa ba tare da Fauziya ba sannan hankalinta ya kwanta. Bangaren Fauziya kuma, ita ma tunda ta kwanta da dare take juyi, kewar Salim ta addabe ta, ga wata irin sabuwar soyayya da take ƙara kama zuciyarta. Tun tana kwance har ta tashi zaune, hawaye fara ambaliya a fuskarta. Salim, me yasa? Me yasa ka yanke min wannan hukunci? Wannan hukunci yayi min tsauri. Na yadda ka hukunta ni ta kowace hanya, amma kada ka yanke alaƙa aurena da kai. Kuka take sosai, tana son jin wani hali Salim yake ciki. Ta san duk yadda ake shi ma na cikin irin halin da take ciki, kuma nashi ya fi nata. Duk da dai kuma me shi ne ya jawo musu. Jakarta ta fara duba tana neman wayarta don ta kira Salim din bata gani ba. Sai lokacin ta tuna, ashe fa tunda ta zo Anti Safiya ta karɓe wayar daga hannunta, dan dama gudun irin haka. A ranar da babu wanda bacci barawo yi gigin sacewa tsakanin Salim, Fauziya da kuma mai gayya mai aiki Kairat. Washe gari ƙarfe 7 na safe Salim ya bar gidan. Gidan su Fauziya ya matsinke. Sallama ya sa aka yi mishi da baban Fauziya. Yana fitowa Salim ya durƙusa har ƙasa ya gaishe shi. Amsawa ya ba yabo ba fallasa. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci kafin Salim ya fara magana. Babu, dama zuwa ne akan magana da na ji mama ta faɗa jiya, na cewa na saki Fauziya. Wallahi tallahi babu ban sake ta ba. Kuma ban da masaniya akan sakin da ta zo ta ce muku na yi mata. Kuma baba, wace shaida Fauziya ta nuna muku ta cewa na sake ta? Ni dai na san da baki na ban furta kalmar saki gare ta ba. To kamar dai yadda ka sani, saki ba abun wasa ba ne. Saki dai ka riga ka saki Fauziya. Shaida kuma da kake magana abu ne fa wanda kai a rubuce. Idan kuma kana da ja bari ka gani. Shiga ya cikin gida, ba da ya fito ya mika Muslim takarda. Ya ce wannan ita ce shaidar sakin da kai wa Fauziya. Amsar takardar Salim ya jikin shi na kyarma, ya buɗe ya fara karantawa. Ni Salim na saki matata Fauziya saki ɗaya sakamakon kama ta da ni da laifin shan maganin zubar da ciki da kuma na hana ɗaukar ciki. Idan ta samu miji ta yi aure dan ban da ra'ayin sake zama da ita. Abin da aka rubuta a takardar kenan, daga ƙasa kuma ga signing ɗin shi. Abin fa ya gama ɗaurewa Salim kai, tabbas wannan rubutun shi ne, babu ko tantama. Amma kuma bai san lokacin da ya rubutun ba. Kuma iya sanin shi babu wanda ya gaya matsalar da ke tsakanin shi da Fauziya. Barantana ya ce wanne ya mishi wannan rubutun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya cigaba da maimaitawa. Kallon baban Fauziya yayi wanda ya zuba mishi ido yana jiran abin da zai faɗa. Ya ce wallahi baba ba ni ba ne, ban saki Fauziya ba. Akwai da yanda aka yi. Wani yanda aka yi? Ai babu yanda za a yi wani ya sakar maka mata. Ko ma me dai ai kaga shaida, saboda haka ka bace min da gani kana bata min lokaci. Ya faɗa tare da amsar takardar yana shirin shigewa gida. Saurin shan gaban shi Salim ya durƙusa ya ce, dan Allah baba kai min alfarma ɗaya in yi magana da Fauziya. Permission da kai ci ban Fauziya ya ce, ai Salim, Fauziya ta yi nisa daga nan. Tun ranar da ka sake ta bata kwana cikin jihar nan ba. Yana gama faɗi ya shige gida. Dafe kai ya ce ya salam, wai me ke shirin faruwa da ni ne? Ko dai aljanu ne ke son wasa da ƙwaƙwalwa da tunani da kuma hankali na? Hawan mashin ɗinsa ya bai zame ko ina bisa gidan maman shi. Fauziya kuma tunda ta tashi, Anti Safiya ta lura da yadda idanunta suka kumbura, ko ba tambaya ba ta san kuka ta sha. Sai da suka gama break, baban Walid ya tafi aiki, yara kuma sun tafi makaranta. Anti Safiya ta zaunar da Fauziya ta fara yi mata nasiha. Kin ga Fauziya, ki haƙuri da kaddarar da ta same ki, ki samu ranki dangana. Kin san kowane musulmi akwai nashi kalar kaddarar. To ki wannan ita ce kaddarar ki, kuma imanin mutum baya cika sai ya imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Kin ga wannan Salim din da kika bi kika damu akan shi, kila ma ya manta da ke, yana can yana rayuwa da amaryar shi. Abinda zaki yanzu ki maki addu'a Allah zaba miki miji na gari. Shiru Fauziya ta yi, nasiha Anti Safiya ya sa jikinta ya sanyi, kuma sai ta ji ta fara hakura da Salim din. To me abin damuwa a nan, zaka zo ka ta sani a gaba kana bani labari. Ai godiya ya kamata kai ma Allah da ya raba ka da karfan kafa. Me da ma amfanin zama da matar da ba ta haihuwa juya? Ai ka manta da al'amarin ta kawai. Ka rungumi kai da ku ci gaba da zaman ku. Dama tun farko ita ce matar da ta dace da kai, ba wannan kuɗaɗɗiyar ba. Shiru Salim yayi jin irin maganganun da mama ke faɗi. Shi ko yanzu ina zai sa kanshi, abubuwa duk sun jagule mishi. Gashi Fauziya ta yi nesa da shi, gashi baya samun wayarta. Da yana samun ta da duk matsalar ta zo da sauƙi. Ya san idan ya mata bayani babu abin da zai hana ta fahimce shi. Saboda Fauziya mace mai haƙuri da hangen nesa, da kuma saurin yafiya ga wanda ya aikata mata laifi. Haka ya tashi ya bar gidan jikin shi a sanye, maman shi kuma addu'a ta ƙara yi mishi, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Yau Fauziya ta tashi da wani irin zazzaɓi mai zafi, mijin Anti Safiya ne ya matsa akan sai sun je asibiti.
Shiryawa suka yi da kanshi ya kai su wani asibitin kuɗi nan kusa da su. ‘Yan tambayoyi ta amsa daga gurin likita tare da yi mishi bayani yadda take jin jikinta. Jinin ta aka ɗiba zuwa lab, gwajin farko aka tabbatar da ciki a jikinta na kimanin wata 3 da sati 2. Lokacin da likita ke sanar da su, Fauziya bata san lokacin da wani murmushi mai ɗauke da farin ciki ya subuce mata ba, saboda tsabar jin daɗi. Magunguna aka rubuta mata, baban Walid ya je pharmacy ya siyo, sannan ya sauke su gida ya wuce wurin aiki yana ta zolayar Fauziya. Ita dai sai murmushi kawai take tana rufe fuskarta don wani masifar kunya baban Walid take ji. Suna dawowa gida, Anti Safiya ta kira mama a wayarta ta sanar da ita Fauziya na da ciki. Hamdala mama ta yi ma Allah ta ce, yau Allah ya kawo ƙarshen zargin da Salim da mahaifiyarsa ke ma Fauziya. Ashe dama da cikin aka yi sakin. Allah kenan mai yin yanda ya so a duk lokacin da ya so. Baban Fauziya ma da aka sanar da shi ya yi matuƙar farin ciki. Ko ba komai ya san sanadiyar cikin da Fauziya ke ɗauke da shi za ta koma gidan mijinta. Fauziya ko tana jin sanda Anti Safiya ta kira mama ta gaya mata, wani irin farin ciki ne ya ƙara lulluɓe ta. Wai yau ita ce ɗauke da cikin Salim. Shafa cikin ta wanda ba za ka gan shi kace akwai ciki har na wata 4 ba. Ta ce Allah na gode ma. Ko ba komai na san Salim zai gane ba da masaniya akan abin da yake tunanin na aikata. Tunani yadda za ta yi ta karɓo ta daga hannun Anti Safiya take, ta gaya ma Salim kyakkyawan albishir, amma tana jin nauyin tambayar ta wayar. Anti Safiya zaune a falo tana yanke ma Walida farci. Fauziya ta shigo da sallama, sanye take cikin wata bakar doguwar riga irin ta Larabawan Dubai. Ta yi rolin da mayafin rigar, ta yi matuƙar yin kyau. Ga wani irin haske mai sheƙi da fata jikin take yi. Ta yi lif da ita kamar Balarabiya. Amsa sallama Anti Safiya ta yi. Wuri Fauziya ta samu ta zauna kan ɗaya daga cikin jerin ƙayatattun kujerun da ke ɗakin. Ta ce, wash Allah anti, na gaji sosai. Ni wallahi ji nake kamar da daina zuwa awo ɗin nan. Wallahi duk ranar da naje da ciwon kai nake dawowa. Hararar Anti Safiya ta ce, ki daina zuwa awo saboda ga ki raguwa ko? Ke kullum ƙara ragwanci yake kamar kanki faro ciki. To wallahi idan zaki saki jiki ki dage ki saki. Idan kika koma gidanki ya zaki da aikin gida? Ko haka zaki da kalan gabewa? Baki san ana so mace mai ciki ta riƙa motsa jiki ba? Hakan ba ƙaramin amfani gare shi ba. Ko haihuwa kika zo zaki ga kin haihu cikin sauƙi da yardar Allah. Yanzu ki tashi ki je ki watsa ruwa zaki ji gajiyar ta ragu. Ki zo ki ci abinci, wai kina nan na saka miki caji sai ki ɗauko. To anti, Fauziya ta faɗa ta nufi ɗakin cikin zumuɗi da farin ciki. Aranta tana cewa Salim shine mutum na farko da za ta fara kira. Yau za ta ji muryar hubbi ɗinta masoyinta. Iya tsawon lokacin da ta ɗauka ba ta tare da shi, ba kuma ta ji muryarsa ko da a waya ba. Ba ƙaramar azabtar da zuciyar ta hakan yayi ba. Dan dai ba yadda za ta yi dole ta daure ta bi na gaba da ita ne, amma ta azabta iya azabtuwa. A ɓangaren Kairat, yau ta tashi da wani irin zazzaɓi da ciwon kai ga wani irin kasala da ke addabarta. Tun tana daurewa har ta ji ba za ta iya ba, duk da ta san dalilin rashin lafiyar tata. Rasa inda za ta sa kanta ta yi, gashi Salim tun da Fauziya ta bar gidan baya kula ta. Sunan dai suna gida ɗaya kuma tana matar shi, amma babu wani abu da zaka gani tsakaninsu wanda zai nuna maka ita da Salim mata da miji ne. Daurewa ta lallaba ta nufi ɗakin Salim duk da jiri da ke ɗibar ta. Da sallama ta shiga ɗakin, amsa sallama yi ba tare da ya kalli inda take ba. Zama ta gefen gadon shi cikin murya ƙasa ƙasa irin ta marasa lafiya, jikinta na kyarma ta ce, "Dan Allah Salim ka taimaka ka kai ni asibiti. Wallahi tun jiya ban yi bacci ba ina fama da matsanancin ciwon kai." Dagowa Salim ya kalle ta, ya ga yadda ta rame sai wani uban fari da ta ƙara. Idanunta duk sun faɗa, kana ganin ta zaka tabbatar da tsananin azabar ciwon da ke addabarta. Take ji wani irin tausayin ta ya dira a zuciyar shi. Yace ki je ki shirya in kai ki asibiti. To kawai tace ta nufi ɗakin ta. Jim kaɗan sai ga ta fito sanye da wani makimacin hijab. Kallo Salim bi ta da shi, dan tun da yake da kai da ta santa, bai taɓa ganin ta da hijab ba. Tun kafin ta yi aure har yanzu ma da ta yi auren ba ta saka hijab. Shi bai ma yi tsammanin za a sami hijab a cikin kayanta ba. Kan mashin ɗinsa ya ɗauke ta suka nufi asibitin. Suna isa suka yanke kati sannan suka je ofis ɗin likita. ‘Yan tambayoyi yayi wa Kairat ta bashi amsa, inda kuma ta ga akwai ƙarin bayani ta yi mishi. Sirinji ya sa ya zuƙi jininta, ya kira wata nurse ya tura ta lab a yi gwaji. Bayan minti 20 ta dawo ɗauke da takardar sakamako. Mara gaskiya an ce ko a cikin ruwa jibi yake. Dan kuwa tun da nurse ɗin ta shigo da takardar sakamakon gwajin jikinta ke kyarma, amma tana ƙoƙarin dakewa gudun kada Salim ya fuskanci halin da take ciki. Amsar takardar likita yi, ya saka farin gilas ɗin shi ya fara dubawa, sannan ya ɗago ya kalli Salim fuskar shi ɗauke da murmushi. Ya miƙa Salim hannu suka yi musabiha. Ya ce congratulations, ina taya ka murna, matarka na ɗauke da ciki. Wani muguwar faɗuwa gaba kai da ta ji haɗe da firgita. Ci gaba da magana likitan yi, ciki na tsawon wata 4. Kafin likita ya ƙarasa faɗin abin da zai faɗa, kai ta fasa wata uwar ƙara tare da durƙushewa inda take. Tana dafe cikinta tana kiran wayyo ciki na zan mutu, wayyo Salim zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Salim ya faɗa. Doctor dan Allah a taimaka mana. Ya faɗa yana riƙe Kairat wacce ke ta fama muguwa tana riƙe cikinta. Da sauri likita ya kira wannan nurse ɗin, aka kama Kairat aka ɗora ta kan wani gado da ke cikin ofis ɗin. Wata allura likita ya mata kafin a ɗora mata drip, bacci ko yayi awon gaba da ita. Ganin ta yi bacci yasa Salim fita daga ofis ɗin ya fito da wayar shi cike da farin ciki. Ya kira namban mama ya sanar da ita halin da Kairat take ciki. Zo ku ga murna wurin mama har da taka rawa. Suna gama waya ta hau shirin zuwa asibiti. Salim fa bakin shi ya kirbuwa saboda farin ciki, dan shi ma yana so ya ga shi a duniya, amma ya so a ce wannan cikin tare da Fauziya ne. Amma ko Kairat ɗin ma yayi farin ciki. Ashe dama rabo ne yasa haka ta fara tsakanin su. Sau ɗaya takar an samu rabo, Allah kenan. Ai fa kuma sai tunanin Fauziya ya dawo mishi sabo fil, duk da dama kullum da tunanin ta yake kwana yake tashi. Kusan awa 2 sannan Kairat ta farka daga baccin da ya ɗauke ta, sakamakon allurar da likitan ya yi mata. Da mummunan faɗuwar gaba ta tashi, dan tana zaton ko likitan ya gaya Salim watannin cikin nata. Lokacin kuma drip ɗin da aka sanya mata ya ƙare. Wannan nurse ɗin ce tsaye kanta, ta cire mata kanula sannan ta fita daga ɗakin.
Ko minti 2 bata yi ba da fita, Salim ya shigo. Kairat na ganin shi ta wani irin razana tana niyyar saukowa daga kan gadon. Saurin riƙe ta Salim yayi, ya ce, "Haba Kairat, me yasa yake haka? Ko baki san abin da ke tattare da ke ba ne? Ya kamata ki nutsu kada ki jawo min asara kuma." Wani irin murmushin jin daɗi Kairat ta yi, ko ba komai ta san Salim bai san watannin cikin ba. Langwabar da kai ta ce, "Ka gaya wa likita ya sallame ni, na warke, ba na son zaman asibiti." Eh, dama ya ce idan ruwan ke kare za mu iya tafiya. Yanzu ki tashi mu tafi, amma za ki iya hawan mashin ɗin ko in samu mota? A'a, ba komai, zan hau mashin ɗin, ai na ji sauƙi sosai. Tashi tai tana sanya hijab ɗinta, Salim ɗin na gyara mata, mama ta yi sallama. Amsawa Salim tare da matsawa nesa kaɗan da Kairat ɗin, cike da kunya yadda mama ta iske su. Kallon shi mama ta yi wani guntun murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anin shi. Ƙarasawa ta yi gurin Kairat ɗin ta kama hannunta tana ta jera mata sannu. Ita ko sai wani langwabewa take a dole ga mai ciki. Salim ne ya ce, "Ai yanzu ma za mu wuce gida. Allah ma ya taimaka da mun sha bamban tunda muna shirin tafiya kina zuwa." To alhamdulillah, tunda na zo ka je ka samu wani mai napep sai mu hauni da ita. Kai kuma sai ka biyo mu a mashin ɗin. To kawai Salim ya faɗa sannan ya hau mashin ɗin sai ya tafi. Bayan mintuna 10 sai gashi ya dawo da mai napep. Mama da ke riƙe da hannun Kairat tana ta ririta ta kamar wata yarinya. Suka shiga napep ɗin, Salim ya biya kuɗin sannan suka ɗauki hanya. Bangaren Fauziya kuma, tunda Anti Safiya ta bata wayar ta bata buɗe ba sai yanzu. Tana zaune tsakiyar gadon ɗakin ta kaɗai ci duk ya addabe ta. Su Walid da Ahmad da Walida ba sa nan, sun fita shan ice cream su da daɗin su. Wayar ta ɗauko ta danna fawa, tana kallo ta kawo haske ta gama loading sannan ta kunna. Sai mai fara updating, yana gamawa tare da shigowar sakonnin Salim kusan guda bakwai. Na farko dai yana sanar da ita ya dawo gida, yana jiran ta a ɗakin sa. Mamaki ne ya kama ta da ta duba lokacin shigowar saƙon da kuma kwanakin watan shi, yayi daidai da ranar da Salim ya rubuta mata takardar saki. Sauran sakonnin kuma yana so ta gaya mishi inda take. Wani saƙon kuma rantsuwa yake mata da Allah shi fa bai sake ta ba. A wani message ɗin kuma yana roƙon alfarma da ta taimaki rayuwar shi, duk inda take ta gaya mishi ko ina ne zai zo ya same ta. Fauziya tana gama karanta sakonnin ta fashe da kuka. Wani irin tausayin kansa ita da Salim ya kama ta. Wannan wani irin raɗaɗɗen al'amari ne. Fitowa ta daga ɗakin tana kuka tana ɗakin Anta Safiya. Kusan karo suka yi da ita tana niyyar fitowa daga ɗakin. Kallon Fauziya ta wuce duk ta bi ta ruɗe ga hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Ta ce, "Ke lafiya? Me ya faru?" Wai ta miƙa mata ta ce, "Anti Safiya, ke karanta wannan sakonnin wanda Salim ya mun ne duka." Amsa wai Anti Safiya ta yi ta fara karantawa. Fauziya na ƙare mata bayani inda bata gane ba. Sauki ajiya zuciya Anti Safiya ta yi ta ce, "To tunda ya ce haka, ki kira shi ki gaya mishi inda yake ya zo, sai mu ji ƙarin bayani daga wurin shi." "To shikenan anti." Haka ta faɗa ta amshi wayarta ta koma ɗaki. Koma ta kan gado ta zauna ta tattaro duka nutsuwarta ta lalubo lambar Salim ta danna kira. Tana ta ringing ba ɗaga ba, sai gaba da za ta tsinke ta ji an ɗaga. Shiru tai tana share hawaye tana jiran ta ji me Salim zai faɗa. Cike da mamakin ganin kiran Fauziya Salim ya fara magana. "My wife, ke ce ko dai mafarki nake? Ashe dama za ki iya tafiya ki banni? Haba Fauziya, me ya zafi haka? Ko me ne miki bai kamata ki hukunta ni ta wannan hanyar ba." Cikin murya kuka Fauziya ta ce, "Hubbi, ni ce ya kamata in faɗi haka ba kai ba, saboda laifin da ban aikata ba kuma ban da masaniya akan shi ka sake ni." Kasai ta yi, "Ki daina furta kalmar saki Fauziya, wallahi tallahi ban sake ki ba. Har yanzu har gobe matsayin matata kike, saboda ni dai na san ban sake ki ba." Sauki ajiye zuciya ta yi, dan ita abin ya gama ɗaure mata kai. To idan Salim ya ce bai sake ta ba, waye ya rubuta takardar saki ya ajiye mata? Kawai dai yana so yi mata yawo da hankali ne, amma ga rubutun shi baro baro. Yanzu kina ina? Gaya min please. Ina Abuja. Dama can kika gudu? Ai ko gobe ina zuwa, dan ma yanzu yamma ta yi sosai. Amma gobe insha Allah asubanci zan yi in zo in ɗauki matata. Murmushi Fauziya ta wanda sai da Salim ya jiyo sautin shi. Shi ma murmushi mata kafin su ci gaba da firar missing ɗin juna da suka yi. Kairat kuma tunda suka dawo gida ta kwanta kan gado tana ta wannan lankwasa. Ita ga mai ciki. Ita kuma mama sai nan nan take da ita. Jita ta gaji da kwanciyar, wayarta ta ɗauko ta dawo falo ta zauna kan kujera. Ta buɗe data ta fara chat. Mama na zaune gefe sai jira mata sanne take yi, amma saboda tsabar wulakanci ba ta ma dagowa ta kalle ta balle kuma ta amsa. Kusan minti 30 suna zaune a haka, Kairat sai chat take tana murmushi lokaci zuwa lokaci. Kafin ta dago ta kalli mama cikin muryar shagwaba ta ce, "Yunwa nake ji kuma ba zan iya shiga kicin ba." Jiki na rawa mama ta ce, "Me yake so sai na shiga na dafa miki? Dama ai bai kamata a cikin shiga kicin ba. Kamata yi ki zauna ki huta, duk wani aiki ki aje shi har Allah ya soke ki lafiya." Murmushin gefen baki Kairat ta ce, "Okay, to shiga kicin ki dafa min taliya jollof, ki sa min daddawa." Miƙewa mama ta nufi kicin tana faɗin, "Taliya kike so? Yanzu zan dafa miki yar albarka. Allah ya miki albarka, kin kawo min farin ciki gida." Haka mama ta shiga kicin ta karkare ta fara aiki. Minti 15 ta gama tahuwar taliya, sai ko kamshin daddawa ke tashi. Zubowa ta yi a plate ta sako spoon ta kawo gaban Kairat ta ajiye. "To gashi sai ki ci ko?" Dagowa Kairat ta yi wacce har yanzu take ta chat ɗinta, hankalinta kwance. Ta kalli taliya ta yamutsa fuska sannan ta ce, "Mama, fork zaki kawo min, bana cin taliya da spoon. Kamar wata ya ƙauye." Jiki na kirma mama ta shiga kicin ta ɗauko mata fork ta kawo. Amsa Kairat ta saka cikin taliyar, ta ɗauko plate ɗin ta kawo shi saitin ƙirjinta. Ta ɗebo taliya tana shirin kaiwa baki, sai kuma ta wani ɓata fuska ta maida. Ta ajiye plate ɗin ta ce, "Mama, ba zan iya cin wannan taliyar ba, daddawa ta yi yawa. Kuma yanzu bana ma son taliyar, ɗan wake nake so." "Ba damuwa, bari in yi miki ɗan waken." Shiga ta kicin ta karkare ta kwaɓa ɗan wake. Ta gama ta zubo ta kawo ma Kairat. Guda ɗaya kawai ta saka a baki ta fara ƙaƙarin amai. Da sauri mama ta iso gare ta tana jera mata sannu. Tana tambayar ta ko dai ba za ki iya cin ɗan waken ba. Daga kai Kairat ta ce, "Ba na son na fulawa. Da kin haɗa alaba da wake kin kai niƙa da na ci."
Amma babu komai, ki bar shi kawai, ki min waina fulawa nake so. Jiki na rawa mama ta ce, ba damuwa, ai sai in yi miki. Ai komai da dalili ake yin sa. Ai ba zan taɓa bari ki wahala ba, saboda kin kawo min farin ciki a rayuwata. Na daɗe ina son ganin jika na ban samu haka ba sai daga gare ki. Allah ya yi miki albarka, bari in yi miki waina fulawar. Komawa kicin mama ta fara aikin waina fulawa. Karin na ganin shigewar ta kwashe da dariyar mugunta, ganin yadda mama ke ta rawa kafa akan ta, wai ita za ta samu jika. Shi ko Salim tun da ya ji labarin Fauziya bai ƙara bi ta kan Kairat ba, shirye-shiryen zuwa Abuja kawai yake yi. Sai dare mama ta bar gidan, duk ta gaji jikinta yayi likis saboda uban aikin da ta yi. Dan ko da ta gama girke-girken babu wanda Kairat ta ci a ciki. Sai da ta share kicin din ta goge sannan ta fito ta share tsakar gidan ta yi mopping. Yau ita ce ranar da Sani ya yanke zai je gidan su Fauziya ya ga halin da take ciki. Dan tun da ya bar gidan Salim bai ƙara ganin ta ba. Yana kuma kiran wayar ta lokaci zuwa lokaci, amma kullum abu ɗaya ake gaya mishi shine wayar na kashe. Wanka Sani ya ɗauka cikin wata fitinanniyar shadda dark blue. Ya sha hula kalar shaddar sai takalmin shi black. Sani fa ya fito yayi gwanin kyau, ga wani irin turare da ya haɗa sai kamshi ke tashi a jikin shi. Ko dai isa ƙofar gidan Fauziya tsayawa yana tunanin da zai bullo al'amarin. Ya kai minti 10 ƙofar gidan kafin ya ta maza ya shiga da sallama. Maman Fauziya na zaune kan tabarma tana shan iskar yammaci ta amsa sallamar. Zama ya kan wata kujera irin ta roba ɗin da ke aje gefe guda. Ya gaida mama cikin ladabi ta amsa shi. Shiru suka na ɗan wani lokaci sannan Sani ya ce, "Mama, dama zuwa ne mu gaisa da Anta Fauziya." Allah sarki, ai ku Fauziya ba ta nan, ai ta daɗe rabanta da garin nan. Ashe ba ta nan, to mama ina ta tafi ne? Tana Abuja. Abuja, Sani ya maimaita kalmar cike da takeicin rashin sa'ad da yi. Sai yaushe za ta dawo kuma? Eh to ni ma ban sani ba, amma za ta dawo nan ba da daɗewa ba insha Allah. Amma nace ko ta canza layi ne, na ga ina kiran ta layin ta kullum a kashe. Bata canza layi ba, shine dai take amfani da shi, ko da zumun waya da ita. Oke, zan kira ta. Wallahi mama ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninta da Salim ba. Tunda Fauziya ta baro gidan da ni ma na ji ya fitar min a rai. To ya za da kaddara Allah, haka Allah ya kaddara. Idan Allah ya sa zaman su bai kare ba sai ga an daidaita. Gyara zama Sani ya ce, bana fatan daidaitawa tsakanin Anti Fauziya da Salim. Dan wallahi maman Fauziya zaman haƙuri kawai take yi a gidan shi. Wannan mutumin ba ƙaramin mugu ba ne, yana musguna mata. Kawai dai Allah ya sa ita mace ce mai haƙuri. Amma in ban da haka da yanzu igiyoyin auren su duka sun ƙare. Gaskiya Fauziya mace wacce samun irin ta a wannan zamanin sai an tona. Tunda Sani ya fara magana mama ke sauraron shi, ta sauke ajiye zuciya ta ce, to Allah dai ya zaba mafi alkhairi. Amin, Sani ya faɗa. Shiru ya ratsa na dan wani lokaci sannan ya ce, ni zan wuce. To sai an jima. Lokacin gaba da magariba Sani ya baro gidan Fauziya. Gidan kai da ta wuce kai tsaye zuciya cike da takaicin rashin ganin Fauziya. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 13. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara godiya ga masu yi min fatan alkhairi wanda ba zan samu damar ba su amsa dukkaninsu ba. Ina ba su amsa a jimlace, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Ina ganin saƙonninku duka kuma ina matuƙar jin daɗi. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya cikin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.